Wani abun mamaki ya faru a wurin jimamin mutuwan Ayatollah Ali Khamenei. Organizers ɗin sun shirya wani tsari, duk delegation da suka zo kowane ƙasa za a sa musu ayan Alkur'ani, kuma wannan ayan Alkur'ani yana cike da saƙo wanda yake ratsa jiki, musamman wanda aka sa wa delegation na Saudi. Saboda delegation ɗin, foreign minister na ƙasar Saudi Arabia bai samu zuwa ba, ya turo deputy, that is Prince Faisal bin Farhan Al Saudi, shine foreign minister na ƙasar Iran. Sai ya turo Walid bin Abdurrahman, that is deputy foreign minister. Lokacin da suka zo, sun zo suna addu'o'i wa gawan Ayatollah Ali Khamenei. To ga abin da aka samu, ga ayan Alkur'ani da aka sa musu, Al-Imran. You had a sign two groups, that is two armies, that encounter each other, one group fighting in the cause of Allah and another disbelieving. They saw them twice as many as themselves with the sight of the eye, and Allah support with his victory whom he wills. Indeed, that is the lesson for those vision. Watan abinda Iran suka turawa, abinda Iran suka yi shine sun tura saƙo ta ayan Alkur'ani wa Saudi Arabia. Saƙon yana maganan yaƙin Badar ne. Lokacin da musulmai da kafirai suka zo za su gwabza yaƙi. Musulmai 'yan kaɗan, kafirai da yawa. Lokacin da suka zo, kafirai suka ga musulmai 'yan kaɗan, sai suka yi tunanin cewa za su murƙushe su. Su kuma musulmai suna yaƙi ne saboda Allah. Su kuma wannan sun kafircewa Allah. To shi kuma Allah ya ba su sa'a saboda suna yaƙi saboda shi. Saboda duk abin da kake yi saboda Allah, Allah zai baka nasara shi. To wannan saƙon an tura wa delegation na Saudi Arabia because saƙon da Iran suke so su turawa shine America, Isra'ila da GCC countries sun haɗu suna yaƙan ƙasan Iran, kuma Iran suna yaƙi ne saboda Allah. Amma saboda Allah yana tare da Iran, Iran ta yi nasara akan America, Isra'ila da GCC countries. Saboda shi Allah, duk lokacin da kake abu saboda shi, to shi kuma zai baka sa'a, zai baka nasara. Ko da a ce ko kai ɗan kaɗan ne, shi kuma wancan mai yawa. Saboda duk yawanka, duk dukiyanka, duk abin da ka tara, shi Allah baya duba wannan. In Allah zai baka nasara, zai baka nasara, ba yawa ake dubawa ba, nasara. In dai kana yin abu saboda Allah, to Allah zai baka nasara. Wannan ayan Alkur'ani, Al-Imran, Sura na 13, ya tura saƙo matuƙa, kuma aya ne wanda yake shiga jiki, you understand, saboda saƙon ya isa, saboda a fiskokin delegation na ƙasan Saudi Arabia za ga fiskansu akwai nadama, akwai takaici, akwai tunani, saboda me? Sun bari an yi amfani da sararin samaniyansu da sansanin sojansu wurin kai hari wa 'yan uwansu. You understand? Indeed, that is the lesson for those vision. Indeed, matuƙa wannan kuma saƙo ne wa wanda suke da manufa. Wannan gaskiya ne, you understand? Ba ruwanku because Amerika da Isra'ila suna tunanin cewa suna da yawan sojoji, suna da yawan makamai, suna da kuɗi, suna da komai, suna tunanin za su murƙushe ƙasan Iran. Amma Iran suna da Allah, saboda musulmai ne, suna da Allah, sun yi yaƙi saboda Allah, saboda Allah, cause of Allah, sun yi aiki saboda Allah, saboda Allah suka yi yaƙi, Allah sai ya ba su nasara, kuma suka yi nasara, despite cewa su kaɗan ne, ba su da arziki kamar wayancan, amma Allah ya ba su nasara. GCC, Gulf Cooperation Council, a'a, United Arab Emirates ne, Bahrain ne, Kuwait ne, Saudi Arabia ne, Qatar ne, duk sun goyi bayan Amerika da Isra'ila, amma duk da haka Allah ya ba nasara wa ƙasan Iran. Wannan indeed Allah ya fi mu sani, saboda Allah masani ne. So kowane ƙasa an sa musu ayan Alkur'ani, an tura musu saƙo, musamman saƙon da aka tura wa Iraki, verse for the Delegation of Iraqi Tribal. O Prophet, fear Allah and do not obey the disbelievers and the hypocrites. Indeed, Allah is ever knowing and wise. Kun ga saƙon da suka ce, O Prophet, fear Allah. Manzo Allah, ka ji tsoron Allah. Do not obey the disbelievers. Kar ka yi biyayya wanda suka kauce wa Allah da munafukai. Indeed, haƙiƙa Allah ya fi mu sani kuma masani ne. Wannan shine saƙon da aka tura wa mutanen ƙasan Iraki. Kowane ƙasa, a'a, Lebanese government ne, Hezbollah ne, Oman ne, Turkey ne, Qatar ne, duk kowane ƙasa, a'a, Rasha ne, kowane ƙasa an sa musu ayan Kur'ani, kuma saƙo yana ƙunshe da saƙo. In ka ga abun sha'awa, Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki musulmai gaba ɗaya.